الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai tarin albarka, ranar Juma'a, ranar 1 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 24 ga watan 4, 2020 miladiya, domin fara majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda tafsirin kamar yadda aka tsara za mu gabatar da shi ne daga gida, sannan kuma sai a yaɗa shi a kafafen yaɗa labarai na zamani. Kenan 'yan uwa za su saurari tafsirin ta radiyo da kuma kafafen yaɗa bayanai na zamani, saboda sababin da aka sani na wannan cuta da ta addabi duniya, cutar corona, wadda ta dakatar da dukkanin abubuwa, ta sa aka sanya doka ta haɗuwar jama'a da kuma cunkoson al'umma, wanda wannan yana da tasiri wajen yaɗuwar cutar. To wannan ya sa ba za a samu damar gabatar da tafsirin a masallaci ba cikin jama'a kamar yadda aka saba. Da haka sai aka tsara shi za mu yi shi daga gida, sannan kuma sai a ɗauke shi a yaɗa shi ta kafafen yaɗa labarai. Da haka 'yan uwa za su saurare shi kai tsaye daga kafafen yaɗa labarai na zamani irin su Facebook, abin nan WhatsApp, da kuma gidan radiyo da Telegram da sauransu. Sannan kuma za a sa insha Allahu a YouTube, ga wanda yake da YouTube zai shiga YouTube zai samu ainihin bidiyon tafsirin insha Allah. Sannan kuma akwai kafa ta sit na Muryar Sunna, wanda shi ma akwai 'yan uwa daga Damagaram suna ƙoƙari suna ɗora karatuttukan da muke yi akan wannan sitkin, wanda 'yan uwa shi ma idan suka bibi wannan insha Allah za su samu karatun. Da haka muna addu'a Allah ya mana jagoranci. Wannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan wata mai albarka na Ramadan da muka shiga, inda Allah ya nuna mana farkon sa lafiya, to Allah ya nuna mana ƙarshen sa lafiya, ya kuma ba mu wato karsashi da kuzarin da za mu yi ibada a cikin wannan wata, ya kuma karɓi ibadunmu, ya sa muna daga cikin bayinsa wanda zai yanta a cikin wannan wata mai albarka. Wannan cuta kuma da ta kawo matsaloli a cikin rayuwar al'umma da addininsu da ma'amalolinsu, muna addu'a Allah ya tausaya mana ya kawo mana ƙarshenta. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan annobar ya kuma ba mu ikon cin wannan jarabawa. Muna addu'a waɗanda ba su kamu da wannan cutar ba, da inda cutar ba ta kai ba, Allah ya tsayar da ita kada ya kai ta inda ba ta kai ba. Wanda ba su kamu da ita ba, Allah ya tsare su ya kare su. Wanda kuma suka kamu, Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Wanda kuma ainihin suka kamu suka warke, to muna addu'a Ubangiji subhanahu wataala ya kare su ya kuma ba su ladan jinya. Wanda kuma suka mutu a cikin wannan cutar, Allah subhanahu wataala ya sa sun yi shahada. Allah subhanahu wataala ya karɓi shahadan su ya sa sun yi mutuwar shahada. Kamar yadda muka sani a tafsirin ƙarshe wanda muka tsaya daga lokacin da aka sa dokar, muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Sannan kuma mun tsaya a darasi na 135, mun yi majalisi na 135 a cikin wannan sura. Da haka wannan shine zai zamo majalisinmu na 136 insha Allah. Sannan muna cikin aya ta 213, faɗin Allah ta'ala: kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa munzirin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Wannan ayar muna cikin karatunta a karatuttukanmu da suka gabata, wanda mun faro tafsirinta, mun zo gabar da Allah ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Daga nan muka dakata. Kamin mu ci gaba daga inda muka tsaya, akwai abin da na manta da shi, shine akwai babanmu shugaban makarantar Ibn Taimiyya, da shine Alhaji Isaka, wanda yake kwance a asibiti bayi da lafiya. Shi ma muna addu'a, muna tawassuli da wannan haɗuwa, muna addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa wannan cuta ya zama kafara a gare shi. Da sauran yan uwa musulmi da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu. Allah ta'ala ya ce kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ce ɗaya, mutane sun kasance al'umma ce ɗaya a baya, tun daga lokacin Annabi Adam, tun daga lokacin Annabi Adam har zuwa ƙarni 10, mutane sun kasance al'umma ce guda ɗaya. Fakhtalafu, sai suka samu saɓani bayan al'umma sun yi yawa, ƙabilu sun yi yawa, mutanen duniya sun yawaita, abubuwa na son zuciya ya shigo da hasada da sauransu, jahilci ya yi yawa, ilimi ya yi ƙaranci saboda an yi nesa da ilimi. To sai mutane suka fara samun saɓani har aka kai aka soma bautar gunki. Fa ba'asa Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko annabawa suna masu bishara ga wanda suka yi da'a, suka yi biyayya, suka daina abin da suke yi na saɓani, suka daina abin da suke yi na shirka da sauran abubuwa na saɓo, suna yi musu albishir da gidan aljanna. Wa munzirina, kuma suna gargaɗi ga waɗanda suka saba, suka doge akan kafircinsu, akan shirkansu da saɓon Allahnsu, suna musu gargaɗi da gidan wuta. Wa anzala ma'ahumul kitaba, kuma ya saukar da littafi ko littattafai tare da wa'annan annabawan. Kowane annabi aka bashi littafi tare da shi, bil haqqi, littafin da yake kunshe da gaskiya, liyahkuma bainan nasi, domin yayi hukunci tsakanin mutane, fi makhtalafu fihi, a cikin abin da suka sassaba a cikinsa. A daidai wannan gabar muka tsaya. Ci gaba da karatun mu, Allah ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utu. Idan muka fahimci abin da wato gabar da ta gabata take karantarwa, bayyana mana take akan cewa da al'umma ɗaya ce da suka saba, Allah ya aiko annabawa, annabawan kuma bai aiko su sun taho hannu rabbana ba, ba wai suna zuwa suna faɗa wa mutane abin da ransu yake so ba ne. A kowane annabi sai da Allah ya haɗo shi da littafi, littafin da yake saukakke daga Allah, littafin da yake kunshe da ayoyi bayyanannu, domin su yi hukunci tsakanin mutane a cikin abubuwan da suka sassaɓa. To sai Allah ya ce wa maktalafa fihi, ba wasu ba ne suka saba a cikinsa, wato a cikin shi, a cikin littafin, illal ladhina utuhu, sai wanda aka ba wa shi, aka ba wa littafin, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinati, daga bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Nan da ya ce wa makhtalafa fihi, a nan bayani ne ake yi game da sababin da ya janyo sabanin. Allah a nan yana son ya bayyana mana sababin da ya janyo mutane suka saba a cikin littafin da aka saukar musu, littafin da yake kunshe da shari'a, amma kuma bayan hujja ta zo suka zo suka saba.
Da dalilin da ya janyo Allah yake bayyana mana, ya ce wa makhtalafa fihi, ba wasu ba ne suka saba a cikin shi, ai fil kitabi, illa allazina utuhu, sai wanda aka bawa shi littafin. Wannan damirin yana koma zuwa ga shi alkitab din. Allazina din kuma fa'il ne na ikhtalafa, domin istisna a nan kamar yadda muka faɗa istisna'i ne mufarraq. Kalmar utuhu ai utuhu bitta, wanda aka bawa littafin. Abinda ake nufi da su shine al'umam, al'ummomi da aka aiko musu annabawa, su ne suka saba a cikin littafin da aka saukar musu. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinati, daga bayan hujjoji sun zo musu. Wannan jumla ta min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat muta'alliqa ce da lafazin wa makhtalafa, ay wa makhtalafa fihi min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum illa alladhina utuhu. Ba wasu ba ne suka saba a cikin littafin bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, suka saba saboda zalunci da hasada a tsakaninsu, illa alladhina utuhu, sai wanda aka bawa littafin, wanda su aka bawa littafin. Illa alladhina utuhu, ya ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Kalmar al bayyinat ma'ananta al ayatul bayyinat ad-dallatu ala sidiqir rusul, ayoyi bayyanannu wanda suke nuni zuwa ga gaskiyar manzanni. Anan Allah ya ce ba wasu ba ne suka saba a cikin littafin sai wanda aka bawa shi. To su wane ne aka bawa shi? Su wane ne aka bawa littafin? Shine malaman tafsiri suka ce shine al'umam sabiqa, wato littattafai al'ummomin da suka gabata, wanda wato na gaba gaba a wannan layin su ne al-yahudu wan nasara. Yahudu da nasara su ne wanda suka fi kowa sabawa. Domin kuma suratul baqara din siyakin yana bayani da raddi akan yahudu da nasara, don haka su ne za su fara shiga dukhulan awwaliyan, sannan duk wanda zai shigo ya shigo tare da su. Sabawarsu a cikin littafin yana kunshe da gaskatawar da suke yi game da wani sashe na littafin kuma su karyata wani sashe. Yahudu da nasara suna gaskata wani ɓangare na littafin da aka saukar musu kuma su karyata wani ɓangare, wanda Allah ya zarge su ya ce afatu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd.
أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض.
Allah ya ce shin za ku kafirce, za ku yi imani da wani sashe na littafi ku kafirce wa wani sashe? Kaga wannan al'ada ce ta Yahudu, su suke imani da wani ɓangare su gaskata wani ɓangare kuma wanda ya saba wa sarransu su karyata. Sannan kuma sabawan nasu ya ƙunshi sabawarsu a wajen tafsirin littafin. In sun tashi fassara littafin sai su yi tawilin ma'anarsa. Idan sun ga ma'anar ta sabawa abin da ransu yake so, to sai su karkatar da ma'anar, sai su yi tawilin ta, sai su fassara da wani abu daban. Kamar da Allah ta'ala ya ce yuharrifuna al-kalima amma wadi'ihi, suna canza kalima daga gurinta. Ga yanda kalman take amma sai su canza ta, ko su ɗauke ta su kawo wata, ko kuma su bata wata ma'ana wadda ba wannan ba, ko su goge ta gaba ɗaya. Haka kuma wajen zartar da hukunci, wajen zartar da hukuncin littafin, ba sa gudanar da, wato ba sa zartar da hukuncin da littafin ya zo da shi yanda ya kamata. Suna yin hukunci na son zuciya. Idan mai kuɗi ko masu manyan mutane daga cikinsu, masu hali, masu kuɗi, masu faɗa aji suka yi laifi, to sai a ƙyale su, ba za a yi musu hukunci da littafin ba. Wajen dokar jefewa ko bulala ba a yi musu wannan. Amma idan talaka wanda ba kowa ba, maran galifu, idan ya aikata kuskure ya saba, kuma sai a zartar masa da hukuncin da attauran ta ce. In na kisa ne a kashe shi, in na bulala ne a yi masa bulala. Amma idan babban mutum ne ba a yi masa hukunci da wannan hukuncin. Haka kuma in an tashi yin aiki sai a yi aiki da wani ɓangare na abin da ya dace da son zuciya, kuma sai a saba ma wani ɓangare. Sannan kuma kowane ɓangare daga cikinsu ya tafi akan mazhabar da ta saba wa dan uwansa, kuma a cikin usulu shar'i ba a cikin furu'u shar'i ba. Wato sun saba a cikin usul din su kansu. Idan ka same su yahudu din, kamar da manzo Allah ya faɗa, sun kasu kusan 71, sun kasu gida 71 wanda hadisin manzo Allah ya tabbatar mana. Su kuma nasara sun kasu gida nawa? 72, wanda ya ce wannan al'ummar ita kuma za ta kasu gida 73, kulluhum finnari illa wahida, dukkaninsu suna cikin wuta sai kaso ɗaya. Sahabbai suka tambaye shi su wane ne? Ya ce ma kana ma ana alaihi wa ashabi, wanda yake kan abin da nake kai da sahabbaina shine wanda zai tsira. To kaga ashe sun sassaba hatta a aqidu, a cikin usulu shar'i sun sassaba, ba ma a cikin furu'a kadai ba, har a cikin usul na shari'a su. To.
To sai Allah yake zargin su a nan, ya ce ba kowa ba ne suka saba, ba wasu ba ne suka saba, illal ladhina utuhu, sai wanda aka ba wa littafin. Da haka kaga Yahudu da Nasara sun saba, al'ummomin da suka wuce a baya a tarihi su ma duka sun sassaba game da littattafan da Allah ya saukarwa annabawansu. Allah ya ce walaqad atayna Musa alkitaba fakhtulifa fihi, haƙiƙa mun bawa Annabi Musa littafi sai aka yi saɓani a cikinsa, ma'ana suka sassaba. Wannan al'umma ta manzon Allah, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisin da muka ambata, ya ce ita ma za ta kasu gida 73. Za ka ga shi ma manzon Allah yana barin duniya abin da ya faru kenan. Manzon Allah yana barin duniya nan take sai wasu suka yi ridda, wasu suka yi ta yin ridda suna cewa su dama manzon Allah suke bi, yanzu sun ba manzon Allah shikenan su sun yi ridda. Wasu ma suka yi fitowa suna cewa su annabawa ne, irin su al-Aswadul Ansi, irin su Musailamatul Kazzab, suka fito suna cewa kansu su annabawa ne, irin su wato Sujah, wai mace ce ta fito ita ma ba annabiya ce, wanda duka suka yi ta samun mabiya, aka yi ta barin musulunci ana bin wa'annan annabawa. Aka samu wanda suka fito da bid'ar cewa su ma kuma ba za su bayar da zakka ba, zakka manzon Allah aka ce a ba, khuz min amwalihim sadaqa, ta aka yi manzon Allah ka karɓa, yanzu ba manzon Allah, da haka mu ba za mu ba da zakka ba. Sai da na Abubakar ya tashi tare da goyon bayan sahabbai ya je ya yaƙe su, aka fatattaki na fatattaka, wanda suka dawo musulunci suka dawo, wanda kuma suka gudu suka gudu, haka kuma wajen wanda suka ki bayar da zakka aka tilasta su suka bayar da zakka din. Wannan ana nuna maka cewa wannan shine al'adar mutane a ban ƙasa. Da zaran annabawa sun zo sun yi bayani na shari'a, to wannan annabawan suna barin duniya, wasu matan suna duniya zaka ga an fara sabawa, an saba masu annabawa, wasu sun kafirce musu. Sannan kuma annabawan suna barin duniya sai kaga mutane sun fara samun mai rarraba, an fara samun rarrabuwa. Wannan shine al'adar mutane a ban ƙasa, wanda wannan kuma abin zargi ne. A nan sai Ubangiji ya ta'abirin wato al'ita, bai yi amfani da kalmar inzal ba, sai ya ce wa maktulifa fihi illa allazina utuhu, bai ce illa allazina unzila ko unzila ilaihim ba, ko wata kalma mai kama da wannan, tunda a can baya an ce wa anzala ma'ahumul kitab. To nan kuma da aka tashi sai aka ce wa maktulafa fihi illa allazina, sai aka ce utuhu. Ubangiji subhanahu wataala suka ce yayi amfani da wannan kalmar utuhu maimakon kalmar anzala, kamar yadda Imam al-Alusi ya faɗa, ya ce litanbihi min awwal al-amri ala kamali tamakkunihim min al-wuqufi ala ma fihi min al-haqqi, ya ce domin a faɗakar na abin da ya dace tun a farkon al'amari, a faɗakar da su cewa tun a farkon al'amari kamata ya a ce sun yi riƙo da wannan gaskiyar hannu biyu. Ana son a bayyana kamalar dama da suka samu na su tsayu akan gaskiyar, tunda gaskiyar ta zo musu a bayyane, a fili, a sarari. Sannan aka ba su kamala, aka ba su dama da za su yi riƙo da wannan gaskiyar, amma sai suka zo suka saba mata. Kenan kamar an ba su gaskiyar ne, an ɗauka an miƙa musu. Kenan wanda aka ɗauki gaskiya aka ɗauka aka miƙa masa, me ya kamata yi? Ya yi riƙo da ita. Amma kuma sai suka yi watsi da ita, wanda kalmar al'inzal inda an yi amfani da ita ba za ta fa'idantar da wannan fa'idar ba. Wasu malamai suka ce wato an yi ta'abiri da kalmar utuhu maimakon unzila ko anzala, suka ce liyahtassa al-mawsul bi arbabil ilmi wa dirasati min ulaika al-mukhtalifin, domin ya keɓanci ismul mausul ɗin da aka ce illal ladhina a muktalafi fihi illal ladhina utuhu, alladhina ɗin ismul mausul ne, to domin a keɓanci wannan ismul mausul ɗin bi arbabil ilm, ya zama ana tuhumar malaman ilimi ne, wa dirasa, malaman da suke darasi suna ɗaukar littafin suna karatu daga cikin wanda suka saba, kamar ana zargin malamai ne wanda su ne aka ba wa littafin, domin a shi littafin an damƙa shi ne a hannun wa malamai wanda suka yi karatu, kamar su aka ba wa shi, to kamar su ake zargi su malamai ɗin, aka keɓance su da ambato limazidi shana'ati fi'ilihim, don a nuna girman munin aikinsu. Sannan kuma wali anna ghairahum taba'un lahum, domin wasunsu su suke bi, wasunsu su suke bi, domin zaka ga almajirai suna bin malamansu ne, jahilai kuma suna bin abin da malamansu suka dora su akai ne. Shi yasa sai zargin ya zama ana zargin illal ladhina utuhu, alladhina ɗin sai zama an keɓanci malamai da shi ne, wanda aka sai malaman ba wanda suka saba An gane, ba wasu ba ne suka saba a cikin littafin, sai malaman nan da aka bawa littafin. Su malaman ne suka saba tsakaninsu bayan sun san shi, sun karance su, sun san abin da yake ciki, suka zo suka saba. Ana son a bayyana maka cewa wa'annan da suka saba a cikin littafin da aka saukar musu, kanu qad utul kitab, sun kasance an ba su littafin ne, an mika musu shi, an ba su iliminsa, sun karance shi, sun san ma'anoninsa. Da Allah ya ce wa maktulifa fihi illa alladhina, ko wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu baghyan bainahum. Fa'idar da za mu samu akan wannan sai nuna cewa annal hujjata qad qamat alaihim, kamar nan an tsayar musu da hujja ne, su malaman an yanke musu hujja ne. Da Allah ya ce illa alladhina utuhu, wanda aka ba su shi, aka ba su ilimin sa, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, daga bayan hujja bayyananna. Kaga sai aka amfani hujjar ma bayyananna ta zo musu, amma sai suka saba. Ana akwai kamalut tawbih wallawm ala haula'i ma huwa zahir, akwai kai makura wajen fallasa su da kai makura wajen zargin su na abin da suka yi, suka saba wa littafin bayan hujja ta zo musu a bayyane. Da Allah ya ce illal ladzina utuhu min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat. Kaga ana son a kai makura ne wajen zargin abin da suka aikata, domin abin da yake wajibi a kansu kuma abin da ya fi dacewa game da su shine kar su saba a lokacin da aka ɗauki littafin aka ba su, wanda kuma littafin yana kunshe da hujjoji bayyananni. Abin da ya dace gare su, kar su samu saɓani, kar su yi me, kar su samu saɓani. Abin da ya dace su samu haɗin kai, su zamo tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya, kamar da Allah ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Abin da ya dace a gare su, su malaman, ya zamo sun samu haɗin kai, sun dunkule, sun zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kar su saba. Bal yattafiqu alai, abin da ya dace su yi ittifaki akan littafin da aka saukar musu, domin littafi ne da ya zo daga Allah kuma wanda yake kunshe da shari'a, wanda kuma annabawa suka zo suka yi bayanin sa filla filla yadda ya kamata. Kuma abin da yake kunshe da shi ayoyi ne bayyanannu, ba ayoyi ba ne da suke a dunkule, barantana ka ce ka fahimci wani abu baka fahimci wani abu ba. Allah ya ce min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, hujjojin bayyanannu. Ashe abin da ya kamata su samu haɗin kai a tsakaninsu, amma me ya faru? Sai suka saba bayan falalar da Allah ya yi musu na ba su wannan littafin, amma kuma sai suka saba. Allah ta'ala ya bayyana ya ce wa makhtalafa fihi illa allazina utuhu, ba wanda ya saba a cikin littafin sai wanda aka ba wa shi, sai bayan an ba su shi. Kaga sabawa suka yi, kaga sai suka yi akasin abin da ya kamata su yi. Kamata ya ce sun yi ittifaki, sun haɗu, sun samu haɗuwar kawuna, sun samu haɗuwar zuciya, sun kasance akan aƙida ɗaya, tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, amma kuma sai suka saba. Yahudawa kusan 71, Nasara 72, al'ummar musulmi 73. Kaga wannan abin zargi ne, kaga a nan zargin su Allah subhanahu wataala yake. Sannan kuma a nan zaka fahimci raunin abin da ake ruwaitowa ana jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana cewa manzon Allah yana cewa ikhtilafu ummati rahma, ana cewa ai manzon Allah ya ce ikhtilafu ummati rahma, sabanin al'ummata rahama ne, sabanin al'ummata rahama ne. Ana jingina wannan zuwa ga manzon Allah, wanda kuma wannan magana ce mai rauni, bata tabbata zuwa ga manzon Allah ba. Imam Sakhawi ya kawo ta a cikin Al-Maqasidul Hasana, shafi na 47, wanda yake cewa za'ama kathirun min al-a'imma annahu la asla lahu. Yace da yawa daga cikin limamai na musulunci sun riya cewa wannan hadisin bai da asali. Imam Suyuti a cikin Tadribur Rawi shi ma ya ce wannan hadisin da'ifi ne, juz'i na 2, shafi na 167. Albani a cikin Silsilatul Ahadith da'ifa shi ma ya ce la asla lahu, haka hadisin ba da asali. Cewa sabanin al'umma ta rahama ne, wannan maganan kuskure ne. Ba inda za a yi saɓani ya zama rahama. Shi yasa Allah ta'ala a Qur'ani ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk, ba za su gushe ba suna saɓani sai wanda Allah ya ji kansa. Kaga sai wanda Allah ya ji kansa shine zai kuɓuta daga saɓani. Ashe saɓani ba abin yabo ba ne, kuma ba inda za a ce ya zama rahama. Na'am, shigar masu saɓani ƙarƙashin yafiyar Ubangiji da rahamarsu da rahamar Allah idan sun yi ijtihadi, a yayin da Allah subhanahu wataala baya azabtar da wanda ya kuskure a yayin da yake ijtihadi, wannan abu ne sananne. Wanda suka saba a yayin da suka yi ijtihadi, rahamar Ubangiji takan lulluɓe su in har sun kai matakin su yi ijtihadi. Sai suka yi ijtihadi, sai suka samu saɓani a ijtihadin su, To wannan rahamar Allah takan lulluɓe su, domin dukkan wanda ya ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda kuma ya ijtihadi ya dace da kuskure yana da me? Yana da lada guda, kuma laifin nasa, kuskuren nasa an yafe masa. Mun gane wannan abu ne sananne. Da haka idan aka samu malamai sun yi ijtihadi ƙarƙashin wata mas'ala sai suka saba, shi kan shi wannan sabanin ba za a ce masa rahama ba, kamar yadda wasu suke cewa, domin gaskiyar ɗaya ce. Ba za a ce wannan yana da gaskiya, wannan yana da gaskiya, da haka duk wanda ka bi shikenan, fil ikhtilafi si'a, da haka wannan ya saba, wannan ya saba, duk wanda ka bi shikenan ka huta. Ba haka ake nufi ba. Sabanin da suka yi, ɗaya ne yake kan gaskiya. To wannan da yake kan gaskiya Allah zai bashi mai lada biyu, wanda kuma yake kan kuskure Allah zai yafe masa kuskurensa kuma ya bashi lada guda, ladan ijtihadinsa. Amma a ce annal khilafa bainal ummati rahma, wannan babu shi. Shi saɓani tsakanin al'umma rahama ne, wannan ba gaskiya ba ne. Gaskiya ɗaya ce, ba da za a yi gaskiya ta ƙididdigu, domin masu faɗar wannan sukan gina cewa wato akwai yalwa a cikin saɓani, da haka idan aka samu maganganu sun zo da yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ta wannan ta saba ma wannan, dan ana maganar ikhtilafu tadad ba ikhtilafu tanawwu ba. Akwai ikhtilafu tanawwu, ikhtilaf saɓani na nau'anta nau'ukan ibada daban-daban, sai ruwayoyi su zo daban-daban da nau'ukan ibadodi daban-daban. Misali tahiya, hadisan tahiya suna da yawa kuma sun zo da nau'ukan tahiya mai daban-daban. To dan kaga hadisin da ya zo ya ce manzo Allah ya koya mana tahiya gata, sai kaga wani hadisin ya faɗi wata tahiya sabanin waccan, wannan ba a ce masa ikhtilafu tadad, wannan ikhtilaf ne na tanawwu, ma'ana an baka dama ne in wannan kake so kai, in wannan kake so kai. Wajen du'awul istiftah kaga akwai ruwayoyi da yawa na du'awul istiftah, addu'ar buɗe sallah, akwai ruwayoyi da yawa. Wannan ikhtilafi ne na tanawu'i, an baka dama ne nan, an baka dama ne kai wannan ko kai wannan. Shi yasa sunna ma a cikin irin wannan so ake kar ka tsaya akan tahiya guda, so ake ka riƙa caccanza tahiyoyin, ka iya su duka ka riƙa caccanzawa, shine sunna. To duk abin da ya zo da irin wannan aka samu ruwayoyi sun zo da yawa, kowace ruwaya kuma ta zo da sabanin yar uwarta akan abu guda. An ce azkar da ake yi bayan sallah, akwai hadisin da ya zo a yi 33 uku ko a cike na 100 da ashhadu an la ilaha illallah, sannan akwai wanda ya zo da a yi 25 biyar, akwai ruwa da ta zo da a yi goma goma. Kaga wannan ba saɓani ba ne wanda yake kawo matsala, wannan ikhtilafu tanawwu ne. Dan haka kana da damar ka yi 25 biyar din, in kana gaggawa ma sai ka yi goma goma, in kuma kana cikin natsuwa ka kai 33 uku ɗinka, ana son ka riƙa caccanzawa. To wannan shi ba a sa shi cikin saɓani abin zargi. Amma saɓani wanda shike abin nan wanda ake zargi shine saɓanin da za a yi shi na ganganci. Amma saɓani da aka yi na ijtihadi, kamar yadda magabata suka yi ijtihadi, sai wannan ya saba ma wannan a mas'ala ta furu'a, to wannan saɓani nasu da suka yi wato ba a zargin su akai. Shi yasa Ibn Taymiya ya yi littafi wanda ya kira shi da suna Raf'ul Malam an A'immatil Alam, ɗauke zargi daga kan jagorori na musulunci, jagorori wato na addinin musulunci, a ɗauke zargi daga kansu. Wani da wani sun saba, amma kaga sabanin nasu ga yanda yake, daka duka yayi bayani na yanda ba za ka zarge su ba. Da wani zai iya zuwa ya ce to dan me wato Imamu Malik zai saba da Imamu Shafi'i, dan me wani kaza? To ya baka mafita, in ka karanta littafin zaka gane cewa sabanin su ba saɓani ba ne wanda zai haifar da wato ainihin matsala. Amma duk da haka ba a cewa kowa ya yi daidai. Imamu Malik ya ce kaza, Imamu Shafi'i misali ya ce kaza, kuma sun faɗi abubuwa daban-daban kishiyoyin juna. To dole ɗaya ne yake kan gaskiya. To ta iya ka gano wanne ne ka bi, ta iya ka kuskure, kuma ta iya da gangan ka bi son zuciyarka ka gano ga gaskiyar, amma ka barta ka bi abin da ba shine gaskiya ba. Wannan kuma bin son zuciya ne in ka yi hakan. Su kuma ba su da laifi, su kansu suna ce maka in sun yi magana su ce mu mutane ne, muna dacewa muna kuskure, in mun yi magana ka kalle ta da kyau, in abin da muka faɗa ya dace da daidai ka bi shi, in ya kuma dace da kuskure ka ajiye mana kayanmu. Sai Imamu Malik haka ya faɗa, inna ma ana bashar, ce ni mutum ne dan adam, aqta'u wa uqti'u wa usib, ya ce ina kuskure kuma ina dacewa, ya ce fanzuru ra'ayi, zaka ku yi nazarin ra'ayina, ku kalli ra'ayina in na faɗi magana. Yace fama khalafa alkitab, fama wafaqa alkitab was sunna fakhuzu, wa ma khalafa alkitab was sunna fatruku. Abin da ya dace da alqur'ani da sunna ku riƙe shi, abin da ya saba wa alqur'ani da sunna ku bar shi. To wannan kenan. Amma gaskiyar ɗaya ce, ko ka gane ta ko ka kuskure mata.
Amma ɗora mutane akan cewa a'a, saɓani wannan rahama ne, dukkan wanda ka bi ka yi daidai, in ka ga dama ka bi wannan, in ka ga dama ka bi wannan, a'a, matuƙar ka gane inda gaskiya take to ita zaka bi. In ka bar ta ka bi wani abu na son zuciya, to Allah zai kama mutum a ranar alkiyama. Allah ya ce kul inna hazihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Wadda nake nema, wadda Allah ta'ala ya ce wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili.
ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Farkon ta zaka nemo. Farkonta. Alaramma. Farko mai Allah ya ce? Inna hadha sirati mustaqiman fattabi'u.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله.
Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, kuma lalle wannan tafarki na ne miƙaƙƙe, da haka ku bi shi. Wala tattabi'u subula, kada ku bi hanyoyi, kaga as-subul, fatafarraqa bikum an sabili. Da wannan malamai suka yi hujja da cewa hanyar gaskiya ɗaya ce, ba da za a ce gaskiyar biyu ce suna kishiyantar juna, in ka ga dama ka bi wannan, in ka ga dama ka bi wannan. Allah ta'ala yana cewa wato afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Shin ba za su tsaya su yi tadabburin alqur'ani ba, su lura da ma'anonin alqur'ani, su kai su kawo da tunaninsu, su lura su gani inda a ce alqur'ani nan daga wajen wani Allah yake, to da sun samu saɓani mai yawa a ciki, lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Dan haka wani ya nuna cewa alqur'ani babu sassaɓawa a ciki. Ba bayan da za a ce alqur'ani zo yana kunshe da gaskiya biyu, wannan tana kishiyantar wannan, kuma a ce duk wanda ka bi daidai ne, balantana a ce saɓanin rahama ne. Da haka irin wannan saɓanin wanda abubuwa suke kishiyantar juna, wannan wato ba a kiran shi da suna rahama. Dan haka a nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu, ba wasu ba ne suka saba a cikin littafin da aka saukar musu sai wa'annan da aka ba su littafin, wato min ba'di ma ja'atuhum, alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinat, daga bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu, sai ya ce baghyan bainahum, saboda zalunci tsakaninsu. Lafazin baghyan a nan maf'ul ne li ajalihi, amil ɗinsa shine ikhtalafa. Kalmar albaghyu ma'anansa al'udwan, shine al'udwan, ƙetare iyaka da zalunci, shine albaghyu, ci baghyan bainahum, ma'ana sabawar da suka yi, dalilin da ya janyo sabawar shine zalunci a tsakaninsu, ko kuma hasada. Kalmar albaghi tana ɗaukar ma'anar hasada, wadda kuma hasadan ita ce take janyo zaluncin, mutum ya ƙetare iyaka, shine al'udwan, mutum ya ƙetare iyakar Allah, wannan shi ya janyo musu saɓanin. Da hasada da ƙeta da zalunci da ƙetare iyakar Allah shi ya janyo, wato shi ya janyo suka sassaɓa. A nan ana nuna cewa waɗanda suka saba bayan hujja ta zo musu, saɓanin nasu ya kasance ne ta dalilin zalunci, ta dalilin hasada da kuma zalunci. Allah ta'ala ya ce baghyan bainahum, abinda ya janyo saɓanin baghyan bainahum, hasada da zalunci da keta da kiyayya da gaba a tsakaninsu. Don haka waɗanda suka saba a cikin al'amarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin Yahudawa da Nasara, ya kasance saɓawan nasu ta zamo ta dalilin hasada ne da ƙiyayya, domin sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Allah ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, sun san shi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu, sun san wane ne manzo Allah, sun san siffofinsa duka a cikin Attaura, sun san shi fiye ma da yadda suka san 'ya'yan cikinsu. Amma kuma da ya zo sai suka kafirce masa. Haka waɗanda suka saɓa wa manzon Allah a cikin Qurayshawa, shi ma kafircin suka saɓa wa manzon Allah, suka kafirce masa a cikin al'ummar Larabawa, wato Qurayshawa kenan. Shi ma kafircin nasu ya kasance baghyan ne wa udwana, saboda hasada ne da keta da kiyayya, ba wai dan ba su san wane ne manzon Allah ba. Sun san nasabarsa, sun san matsayinsa, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa. Ashe kafirce masa da suka yi zalunci ne.
Kafirce masa da suka yi, suka kafirce wa manzon Allah, hasada ce da kiyayya da gaba ta janyo musu wannan. Nan ana nuna maka cewa ashe dukkan wanda ya saba wa gaskiya bayan ta bayyana gare shi, to ya shiga daga, ya kasance baghin dalin. Dukkan wanda ya saba wa gaskiya bayan ta bayyana, ya san ita ce kuma ya barta ya bi wani abu na son zuciya, to ya shiga daga cikin me? Ya shiga daga cikin wato batattu waɗanda suka jefa kansu cikin hanya ta sabon Ubangiji subhanahu wataala. Da Allah ta'ala ya ce dalilin da ya janyo sabawar waɗancan baghyan bainahum, saboda zalunci da hasada da kiyayya da ƙetare iyakar Allah da suke yi a tsakaninsu. To ko kai ma yanzu idan gaskiyar ta zo maka bayyananna kamar rana lokacin azahar, amma sai mutum ya barta ya kama wani abu daban, to shi ma ya kasance daga cikin wanda ya kasance ya shiga daga cikin wanda suka kasance batattu, waɗanda suke ƙetare iyakar Allah, suke saɓawa dokar Allah da gangan. Ko da ko ya ce ba na nufin zalunci, ba na yi haka ba ne don zalunci, ba na yi haka ba ne don hasada, ba na yi haka ba ne don kaza, duka wannan ba zai fitar da shi ba. Ya shiga daga, in dai har ka gane gaskiya ce, ko mai uzurinka ka sa akwai wanda zai fake da wani abu ya ce eh, mun san abin gaskiya ne, amma wani ya ce saboda iyayenmu, idan mun bi iyayenmu za su yi hushi da mu, in mun bi gaskiyar iyayenmu za su yi kaza, in mun bi gaskiyar za a kore mu aiki, in mun bi gaskiyar za a yi mana kaza. Duk wani dalilin da za ka fake da shi ko ma menene, ka ce kai ba wai niyyar ka sabawa gaskiya da gangan ba, amma gashi gaskiyar ka santa kuma ka barta, to wannan bai raba ka daga shiga cikin wanda suka samu kansu a cikin wato hali na zalunci. Haka ka zalunci kanka duk wanda ya haka. A nan kuma ana bayyana mana cewa a duk lokacin da gaskiya ta zo to wajibi ne a bita. A duk lokacin da gaskiya ta zo to wajibi ne a bita da gaggawa. Ko da ko mutum ya faɗi saɓanin gaskiyar a da, ya tafi akan saɓanin ta a da, daga baya sai ta bayyana, to ya zama dole ya bar abin da yake kai ya dawo ya bi gaskiya. Ta'iwa kai shekaru, shekara 30, 40 ba akan gaskiya ba, kana kan wata hanya ta ɓata ko wata ɗariƙa ta ɓata, baka sani ba, amma kuma kai gaskiyar kake nema, kai shekaru a kanta, daga baya sai Allah ya bayyana maka gaskiyar. Kar ka duba yawan shekarun da kai akan ɓata ka ce kai ba za ka iya bari ba, yanzu in ka bari aikin ka na shekara kaza ya rushe. A Allah yana da rahamar da zai canza munanan ayyukan ka su koma kyawawa. Idan ka gane gaskiya ka tuba ka dawo ka bita, Allah ya ce ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah irin su, irin wa'annan Allah yana canza munanan ayyukan su su koma kyawawa. Da haka baka yi hasaran wa'annan shekarun ba, Allah zai canza wannan aikin da kai ya koma aiki na alkhairi. Amma idan ka ce kai ba za ka bar abin da kake kai ba, duk da ka gano ba gaskiya ba ne don dadewarka a kai, ko kuma iyayenka sun mutu akan wannan abun, kana ganin in ka bar shi kaman ka tozarta iyayenka ko wani abu irin wannan, duk in mutum ya yi hakan to ya samu kansa a cikin wanda suka zalunci kansu. Su kansu iyayen naka da kake cewa ai so kake ka bi su akan abin da suke, kar ka saba musu, kana ganin kamar saba musu wani tozarci ne a gare su, to rashin saba musu din shine zai janyo musu matsala. Domin idan ka san akan kuskure suke ka bi su, su kuma kuskuren watakila sun bi shi ne da gangan, da gangan suka bi kuskuren, kai kuma ka zo ka bi su akai, suna da kamisho, suna da kamishon zunubin aikinka. Ashe dole mutum ya dawo daga rakiyar abin da yake kai in ya gano ba gaskiya ba ne. So ake mutum ya kasance ya duru ma alhaqqi haisu dara. So ake mutum ya riƙa jujjuyawa tare da gaskiya a duk inda ta juya. In gaskiya ta yi nan ka bita, in ta yi nan ka bita. A lokacin da gaskiya ta yi nan ba ruwanka da waɗanda suka yi nan ko su wane ne, ita gaskiyar za ka bi. To in mutum ya kasance haka, lokacin da zai gama da duniya lafiya. Da haka wannan jumla mai daraja tsoratarwa ce mai tsanani game da fadawa a tsoratarwa ce mai tsanani game da fadawa cikin abin da irin Yahudu da Nasara da al'ummar da suka gabata suka fada a ciki. Ana tsoratar da mu al'ummar manzan Allah sallama kar mu fada cikin irin abin da suka fada a cikinsa, wanda wannan sabanin nasu ya kai su zuwa ga albaghi wat tanazu wal i'tiradi anil haqq, ya kai su zuwa ga zalunci a tsakaninsu, suka yi suke kasance masu jayayya a tsakaninsu, suka kasance masu bijirewa gaskiya. To mu kar mu yi koyi da su. Idan muka ga gaskiya mu bi ta, kar mu zama masu sabawa, wanda wannan in mun yi hakan to za mu bi irin hanyar da suka bi, kuma in mun yi hakan kuma abin da ya same su shi zai same mu. Allah ya ce wa makhtalafa fihi illa alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu baghyan bainahum.
Sai ce fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi izni. Allah ya ce fahadallahu alladhina amanu. Anan Allah subhanahu wataala yana son ya bayyana mana halin muminai bayan yayi bayanin halin batattu wanda suka ɓace suka bar gaskiya saboda hasada da ƙeta da zalunci. Allah ya gama bayani a kansu, kuma nan sai ake so a yi mana bayani game da halin muminai. Ce fahadallahu alladhina amanu, abinda ake nufi da alhidaya anan ita ce hidayatu tawfiq almasbuqati bi hidayati ilmi wal irshad, hidaya ta gaman katar, shari'a ta gaman katar wadda ta gabata wato da shari'a ta ilimi da kuma irshadi. Shari'a ta ilimi da irshadi ita take fara zuwa, sannan sai hidayatu tawfiq ta biyo bayanta. Idan mutum gaskiya ta zo masa, ilimi ya zo masa, aka shiryar da shi, aka ɗora shi akan gaskiya, ya gane gaskiya ce, to a lokacin ne zai yi imani. Idan ya yi imani ya gaskata, to a lokacin sai ya yi gaman sai wato sai Ubangiji ya masa gaman katar, sai ya ɗora shi akan tafarki madaidaici. To da Allah ya ce fahadallahu alladhina amanu, nan ana nufin hidayatut tawfiq, domin dukkanin al'ummomin da suka gabata manzanni sun zo musu. Duk wata al'umma, ba a taɓa wata al'umma ba, wa in min ummatin illa khala fiha nazir, ba wata al'umma face sai da mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. Daka duk al'ummomin da suka gabata ɗin nan sai da aka aiko musu da manzanni wanda suka zo musu da littafi, littafin da yake kunshe da shirya. Daka annabawan sun bayyana musu menene gaskiya, sai dai ba wanda ya samu shirya, ba wanda ya samu gaman katar daga cikinsu sai wanda Allah ya nufin shiryar da shi. Da haka wannan al'umma ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi dace da shari'a a tsakankanin sauran al'ummomi da suka gabata. Sun yi dace da shari'a. Duk abubuwan da aka ba wa sauran al'ummomi zaɓi a kai, to sai manzan Allah ya zaɓa wa wannan al'ummar abin da ya fi na sauran al'ummomin. Idan ka duba tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin wannan ayar, ya kawo asar da yake bayani akan wannan. Allah subhanahu wataala ya ba mu Yahudu da Nasara zaɓi akan wato akan wata rana, ranar da za su mayar da ita rana ta ibada, ranar idinsu. Yahudawa sai suka zaɓi ranar Asabar, Nasara fa suka zaɓi ranar Lahadi. Mu kuma sai Allah ya mana muwafaƙa da mai ranar Juma'a, wanda shine wato mafi alkhairin yini, khairu yawmin tala'at fihi shams, kamar da hadisi ya ambata, shine mafi alkhairin yinin da rana ta bullo a cikinsa, ranar Juma'a. Sai Allah ya mana yau kenan, sai Allah ya mana gaman katar da ranar Juma'a. Kaga su sai aka batar da su, su suka riga mu zuwa, amma ba su yi dace da ita ba, sai suka ɗauki Asabar Yahudawa, Nasara su kuma suka ɗauki Lahadi. Mu kuma Allah ya mana muwafaka da ranar Juma'a wadda ta fi sauran ranaku. Sannan kuma wajen alƙibla, su Yahudawa sai suka ɗauki Baitul Maqdis ya zama shine alƙiblansu. Nasara su kuma sai suka ɗauki mafitar rana, wurin da rana take bullowa nan ne suke mayar da shi alƙibla. Mu kuma al'ummar musulmi sai aka yi mana muwafaka da mai alƙibla, awwalu baitin wudi'a linnas, ɗakin farko da Allah ya ajiye wa mutane a ban ƙasa. Sai Allah ya mana gaman katar alƙiblar mu ta zanto ita ce Ka'aba. Wajen sallah, wasu zaka ga sallar su ruku'i ne ba sajada, wasu sallan su sujuda ce ba ruku'i, wasu kuma suna sallah suna magana. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya.
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكأ وتصدية.
Kaga sallar su in sun je ɗaki wurin abin nan, wurin ibada, waɗancan mutanen farko kafin zuwa musulunci kawai fito suke yi da shewa da yaya da ihe-ihe. To haka zaka ga idan ka kalli sallar Nasara, in ka je coci, idan Nasara suna wato abin nan, Kiristoci suna ibadansu wadda suke yi a ranar Lahadi, zaka ga kawai waƙe-waƙe ne da raye-raye da kaɗe-kaɗe, ba wani abu suke yi na ibada. Su ma Yahudawa in ka je haka zaka gani. Amma mu Allah sai mana gaman katar da sallar da take cike da khushu'i, sallar da dukkanin gaɓoɓinka sai sun yi aiki, ibada, sallar da ba a taɓa samun wani tsarin sallah irin wannan ba. Kaga gaman katar ne na Allah, gaman katar ne Ubangiji ya yi ma wannan al'umma ta musulmi. Haka ɓangaren azumi, zaka ga wajen wato wasu azumin su suna yi ne ɓangaren yini, wato ba duka inin ba, sai su yi azumi na wasu 'yan awanni, in sun yi rabin ini sai su ci abinci. Wasu kuma azumin su sai a ci wani abu, ba a cin wani abu. Shi azumin su shine kar ka ci kaza amma kana iya cin kaza. Kana da azumi amma kana iya cin kifi, kana iya cin dankali, Kana iya cin wani abu irin wannan, amma karka ci kaza, karka ci kaza, karka. Wannan shine azumin su. Wasu haka azumin su yake. Mu kuma al'ummar musulmi kaga irin namu azumin wanda muke na watan Ramadana, wanda yake cike da falala da albarka. Kaga wannan gaman katar ne daga Allah. Game da Annabi Ibrahim, Yahudawa suka ce ba Yahude ne. Allah ya tsare Annabi Ibrahim da zama ba Yahude. Nasara suka ce ba Nasare ne. Allah ya tsare shi da zama ba Nasare. Allah sai ya ce hanifan ne musliman. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman. Allah ya ce hanifan ne, mai karkata ne zuwa ga gaskiya, kuma musulmi ne, ba ba Yahude ba, ba ba Nasare ba. Kaga mu Allah ya mana gaman katar, Annabi Ibrahim ya zama namu ne. Haka Annabi Isa, Yahudawa suka ce dan zina ne, Nana Maryam zina ta yi ta haife shi. Allah ya ce wa qawluhum ala Maryam buhtanan azima, sun zarge ta da babban laifi, suka ce zina ta yi. Su kuma Nasara sai suka ce masa Allah, wasu suka ce dan Allah ne, wasu suka ma ce Allah ne gaba ɗaya. Kaga su ma sun kuskure. Al'ummar musulmi su kuma sai Allah ya musu mai muwafaqa, fa hadallahu allazina amanu limaktalafu fihi min alhaqq bi izni. Muka tafi akan Annabi Isa, wato bawan Allah ne, manzansa, wanda aka samar da shi cikin ƙudurar Ubangiji ba tare da mahaifi ba, ba tare da uba ba. Sannan kuma yana daga cikin ulul azmi minar rusul, ba dan Allah ba ne kuma ba dan zina ba ne. Kaga mu sai Allah ya mana muwafaka. To kaga wannan gaman katar ne na Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa hadallahu alladhina amanu limaktalafu fihi min alhaqqi bi izni. Wanda suka yi imani sai Allah ya musu shiriya, ya musu gaman katar. Da Allah ya tashi sai ya jingina shiriyar zuwa ga kansa, sai ce fahadallahu alladhina amanu, domin shi ne wanda ya halicci shiriyar. Allah subhanahu wataala shi ya halicci shiriyar, kuma domin a nuna zukatan bayi a hannun Allah suke, Allah yake jujjuya su yanda ya so. Zukatan bayi suna hannun Allah, suna tsakanin yatsu guda biyu na Allah, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi ya tabbatar. Zukatan Adam suna tsakanin yatsun Ubangiji subhanahu wataala, yana juya su yanda yake so. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Kaga ashe zukatan bayi a hannun Allah suke, shi yake juya su yanda yake so. Dan haka sai ya jingina shirya zuwa ga kansa, fahadallahu allazina amanu. Kenan shiryar daga Allah ne, wanda kuma wannan baya kore cewa shi ma bawa yana da zaɓi da Allah ya bashi. Bawa yana da zaɓi da Allah ya bashi, kuma yana da aikin da zai yi domin ya dace da shiryar. Don haka idan ya tafi akan hanyar gaskiya wadda annabawa suka zo da ita ta bayyana gare shi, ya bi ta ya tafi akai, to Allah zai arzikta shi da wani haske na shirya. Idan kuma ya bi hanyar bata, ya saba wa hanyar annabawa, ya bi son zuciya, ya zaɓi makanta akan shirya, to Allah zai wato zare shiryansa ta gaban katar daga gare shi, ba zai dace da wannan shirya ta gaban katar ba. Me yasa? Saboda ya zaɓi bata ya bar shirya. Mun gane wannan? Shirya a hannun Allah take, amma ya bawa, wato ya damƙa wa bawa wani aiki. Na farko ya bashi zaɓi, ya nuna masa hanyar gaskiya, ya nuna masa kuma mai hanyar bata, ya aiko masa annabawa sun zo sun yi bayani, sun zo da hujjoji bayyananni, an ba shi zaɓi, kuma yana da ikon ya zaɓa wa kansa abin da yake so. Haka in ya bi hanyar shirya sai Allah ya masa gaban katar, in kuma ya bi hanyar bata kuma sai Allah ya wato ainihin ya bar shi a cikin batansa. Da haka Allah ya ce fahadallahu allazina amanu. Lafazin wato amanu daga al-iman ne. Al-iman shi kuma a lugar Larabci shine at-tasdiq. Sai dai a shari'ance idan aka ce al-iman shine at-tasdiqul mustalzimu lil qabul wal iz'an, wato gaskata wadda take lazumta karɓa da kuma miƙa wuya. Gaskata wadda take lazumta maka ka karɓi abin da annabawan suka zo maka da shi, ka kuma miƙa wuya, ka jayu ga dokokin da aka zo maka da shi. Ba wai yarda da abin a zuciya kaɗai ba, domin inda yarda da abu a zuciya kaɗai imani ne, to da Abu Talib ma ya zamo daga cikin masu imani. Abu Talib ɗan uwan mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin me? Ya gaskata manzan Allah a cikin zuciyarsa. Har ma yana cewa laqad alimu anna ibnana la mukadhibun ladaina wa la yu'na biqawlil batil. Yana cewa haƙiƙa sun sani ɗanmu ɗin ba maƙaryaci ba ne, baya mana ƙarya, sannan kuma baya furta magana ta ɓata, baya furta maganan ƙarya, ta abin da ya faɗa gaskiya ne. Amma ya buɗe baki ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, har lokacin da ya zo mutuwa da Annabi ya umarce shi ya faɗi wannan kin faɗa yayi. Ashe Waccan yarda ta zuciya kadai bata shigar da shi cikin masu imani ba. Ashe bayan ka yarda a zuciya, to kuma dole sai ka miƙa jayuwa, sai ka miƙa wuya, sai ka furta kalmar shahada, ka miƙa wuya. Da haka shi da bai karɓa ba, da haka bai shiga cikin masu imani ba, bai zama mumini ba. Da haka ashe in aka ce al-iman shine at-tasdiqul mustalzimu lil qabuli wal iz'an, wato gaskata wadda take lazumta karɓa da kuma wato ainihin miƙa jayuwa. Sannan a nan ana nuna rahamar Ubangiji game da muminai. Allah yana bayyana rahamarsa da yawan muminai, dan ya ce fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi. Wannan rahama ce, rahama ce da Allah yawan muminai ya yi musu gaman katar, ya shiryar da su zuwa ga abin da yake shine daidai cikin abin da aka yi saɓani. Sannan yana nuna maka cewa shi imani sababi ne na shirya, imani sababi ne da yake shiryar da mutum zuwa ga gaskiya. Sannan kuma a duk lokacin da imanin mutum, imanin bawa ya samu ƙarfi, ya samu kamala, to bawan kuma zai fi samun kusanci zuwa ga shirya, bawan zai fi samun kusanci zuwa ga gaskiya. Imani yana ƙara ƙarfi, kana ƙara kusantar gaskiya, kana ƙara kusantar shirya, domin imani shine yake zama sababi na shirya. Da Allah ya ce fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min alhaqq bi izni. Allah sai ya alakanta shiryar da imani, da sifa ta imani. Shi kuma duk abin da aka Allah alakanta shi da wata sifa, to yakan samu ƙarin ƙarfi ta hanyar ƙarfafuwar sifar. Idan sifar ta samu ƙarfi, to shi ma abin da ya alakantu da ita sai ya samu ƙarfi. Idan sifar ta samu rauni, to sai abin da ya alakantu da ita shi ma ya samu rauni. Da haka idan imanin mutum ya ƙara ƙarfi, shiryansa ce take ƙara ƙarfi, yana ƙara kusantar gaskiya. In imani ya rauni kuma, shiryansa ce take ƙara rauni. Shi yasa zaka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi sun fi kowa kusa da gaskiya fiye da wanda duk suka biyo bayan su. Sun fi kowa kusa da gaskiya a wajen tafsiri, tafsirin sa ya fi kowa zama daidai. A wajen hukunce-hukunce na takalifu shar'iyya, abinda suka fahimta na doka, na dokoki, irin fahimtar da suka yi wa Alkur'ani da sunna ta fi ta kowa kyau, ta fi ta kowa inganci. Haka a wajen aƙidar, aƙidan su ta fi ta kowa kyau, ta fi ta kowa inganci. Me janyo wannan? Saboda shari'a an alakanta ta da imani. Kuma ko shakka babu sahabban manzan Allah sallallahu alaihi sun fi kowa ƙarfin imani. Da manzon ce khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alkhairin mutane shine karni na da na rayu a ciki, sannan wanda suke bin su, sannan wanda suke bin su. Da haka mafi alkhairi, yanka ce alkhairi, akwai abin da ya fi imani zama alkhairi? Haka mafi alkhairi shine mai imani. Da haka tunda ya ce mafi alkhairin mutane karninsa su ne sahabbai, kaga imaninsu shine mafi ƙarfi, shirya su ita ce mafi ƙarfi, fahimtar su ita ce mafi kyau. Yace sannan wanda suke bin su, sannan kuma a ainihin wanda suke bin su. Shi yasa Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya tafi zuwa ga cewa qaulus sahabi hujjatun ma lam yukhalif an-nas, ma lam yukhalif an-nas. Yace fadar sahabi, maganan sahabi yana zama hujja matuƙar bai saba wa nasi ba. Maganan sahabi hujja ne in dai bata saba wa nasi ba. Yace fa in khalafa nassan falaysa bi hujja. Amma maganan sahabi in ta saba wa nasi, to bata zama hujja. Ko kuma idan maganan bata saba ma wani sahabi dan uwansa ba, sahabi yayi magana, sai shi ma wani sahabin na biyu yayi magana, sai maganganun su su saba, to nan za a kalli wanne yafi ƙarfin hujja ne tsakanin sahabban guda biyu. Amma idan sahabi yayi magana, ba wani sahabi dan uwansa da ya saba masa, ko maganar bata saba wa nasi ba, to wannan maganar tashi tana zama hujja. Amma duk wani wanda ba sahabi ba, maganarsa ba ta zama hujja. Ina fata an fahimta. Dole sai an dogara da menene dalilinsa, an fahimci menene dalilinsa. To wannan me yake nuna maka wannan? Dan a nuna maka cewa imanin sahabbai ya ɗara na kowa. Sannan a cikin wannan gabar akwai ishara da ake mana zuwa ga cewa ya kamata kuma ya dace ga ɗan adam ya riƙa roƙon Allah shirya a koyaushe. Da Allah ya ce fahadallahu allazina amanu, Allah ne ya shirya da masu imani. To wa yake bayar da shirya? Allah. To ashe ya kamata a duk lokacin da mutum ya yi ibada, to ya ƙoƙari ya roƙi Allah ya shirye da shi. Allahumma hadina fi man hadait, ya Allah ka shiryar da mu cikin wanda ka shiryar. Wannan yana da kyau bawa ya riƙa roƙon Ubangiji shirya, domin shirya a hannun Allah take. Allah ya ce fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi, ay lilladhi ikhtalafu fihi, Allah ya shirye da su zuwa ga abin da suka saba a cikinsa. Ad-damir da ya zo a cikin damirin da ya zo a cikin faɗin sa ikhtalafu yana kuma zuwa ga allazina utul kitab. Limakhtalafu, game da abin da su wanda aka bawa littafin suka saba a cikinsa. A nan sai kasance min alhaqqi fi mawdi'i nasbin ne alal hal, fi mawdi'i nasbin ce alal hal, sai zama bayanan ne na ma tana bayyana ma'anar ma wanda ismul mausul ne, lima din ma din na ismul mausul ne. Sannan abin da yake bayyana cewa aljar wal majrur din bayani suke yi ga ma'anar wancan ma din wanda shine wanda ismul mausul ne, domin idan ka ce fahadallahu alladhina amanu lil haqqi alladhi ikhtalafu fihi, ma'anan tana miƙewa. Fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da wanda suka yi imani lil haqqi zuwa ga gaskiyan nan alladhi ikhtalafu fihi, wanda suka saba a ciki. Kaga ma'anan ta miƙe. Wannan shi ke nuna maka jaru wal majrur na min al haqqi ya zo ne dan yayi bayanin wato abin da ya zo a ƙunshi a cikin wancan ismul mausul din na ma. Shi yasa malamai suke cewa min a nan da Allah ya ce min al haqqi ba littab'id bace, ba min bace tab'idiyya, min ce bayaniya. Ta zo ne li bayanin ibhamil ka'ini fi ma al mausula, dan ta yi bayanin ibhamin da yake kunshe a cikin ma ɗin nan mausula da Allah ya ce li makhtalafu, ma ɗin nan li makhtalafu fi min al haqqi bi iznihi, ma'ana sai Allah ya shiryar da fahadallahu alladhina amanu, sai Allah ya shiryar da wanda suka yi imani lima ga abin nan. Abin nan menene? Ka baka san menene ba. Lima Allah ya shiryar da su ga abin nan, lima ikhtalafu, ga abin nan da suka saba. To menene suka saba? Su ce min alhaqi. Kaga min alhaqi sai ta bayyana ma ɗin nan, abin da ma din take kunshe da shi, abin da suka limaktar, abin nan da suka saba min alhaqi na gaskiya. An gane ko? Ga gaskiya nan da suka saba a cikin ta sai Allah ya shirye da masu imani, ya musu gaman katar suka fahimce ta bi iznihi, da izininsa, ai bi mashi'atihi wa iradatihi. Walakin subhanahu wata'ala la yasha'u shay'an illa li hikma. Sai dan mun san Allah ta'ala baya son wani abu, baya son wani abu sai tare da hikima. Duk abin da ya alakantu da mashiyar Ubangiji to zaka ga akwai hikima a cikinsa. Don haka yakan zama wajibi akan mutum wanda Allah ya shirye da shi kada ya jiji da kai, kuma kada ya yi tsammanin cewa wannan shiryar da ya samu dubaransa ce ko karfinsa ne. A abu ne daga Allah. Fahadallahu allazina amanu, Allah ne ya shirye da wanda suka imani, sai ce ko min alhaqqi bi iznihi, ya shirye da su zuwa ga gaskiya nan da suke saɓani a cikinta da izininsa, ai bi amrihil kauni alqadri, da al'amarinsa alkauni alqadri, al'amarinsa na wato kasantuwa da kuma al'amarinsa na wato kaddara. Allah ya yi musu gaman katar bisa ga abin da ya tsara na kaddaransa. Ba don haka ba to da sun kasance kamar waɗancan da suka saba saboda zalunci. A nan kuma ana nuna maka cewa ayyukan bayi suna abkuwa ne bi iradatillahi wa khalqihi. Ayyukan bayi suna abkuwa ne da nufin Ubangiji da kuma halittawarsa. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne ya halicce ku da ku da abin da kuke aikatawa. Da haka da bayin da aikin su duka wato halitta ne na Ubangiji subhanahu wataala. Da haka komai yana faruwa ne da irada ta Ubangiji. A nan kuma ana nuna maka cewa izinin Allah nau'i biyu ne. Da ya ce bi iznihi, izinin nan nau'i biyu ne, akwai kauni akwai shar'i. Akwai izinin Allah kauni, akwai izinin Allah shar'i, wanda bayaninsu ya gabata a ayar da muka wuce, aya ta 97, faɗin Allah ta'ala fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillah. In mutum ya koma tafsirin mu a can zai ji bayanin da muka yi game da wannan izini na Ubangiji, akwai kauni sannan kuma akwai ainihin shar'i. Allah ya ce fa hadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi iznihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Shi kuma Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya so zuwa tafarki madaidaici. Wannan gaba ta wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, mu bari in mun zo tafsiri na gaba sai mu tashi daga kanta da sauran abin da zai biyo baya. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.